Kwankwaso a siyasa annoba ne.
To amma ba kwa so ya shigo muku cikin jam'iyyar misali?
Wallahi tallahi ba ma so ya shigo. Duk mutumin kirki da yake cikin APC ba zai so Kwankwaso ya shigo ba.
A yaƙi kuke tsoro Kano?
Tun a dama, saboda ba don wani abu ba, mai amfanin ka karɓi Kwankwaso? Ai ga bako rashin sani, ga ɗan gari Wane ne Kano?
To ba kwa so ku ci Kano? A zaɓe na 2027.
To lokacin da Kano za a ci sai an samu canji. Ranar da aka samu canji aka ce an tsaye da Barau ɗan takarar gwamna, wallahi al'azimu sai mun ci Kano.
Har da rantsuwa kuma.
Wallahi al'azimu, wallahi al'azimu, so uku na faɗa, sai Bola Tinubu ya ci Kano. Amma In aka tsaye da Barau, amma idan ba a tsaye da Barau ba, ina tabbatar maka Bola ba zai ci Kano ba.
In aka tsaye da Barau.
NNPP ba ita ba gwamnatin jihar Kano. Ka tabbata mu APC mu za mu kafa gwamnati a jihar Kano. Kai bari in gaya ma abin da NNPP ta yi wa mutane a jihar Kano, wallahi shi shi kadai zai kada ita. Masu hankali a siyasa su daina yin siyasar Ganduje. Siyasa ce ta jahilci a siyasa, siyasa ce ta rashin mutunci irin ta Ganduje a siyasa, siyasa ce ta rashin amana da Ganduje ba shi da shi. Yau aka wayi gari aka ce ba shi ne shugaba ba, ai duk wannan masifar gida gidan babu wannan ya zama annoba a cikinta har haɗa isan yadda zai dan ya zauna lafiya irin Ganduje. Duk shi ya haɗa wannan masifar. Ni waye ita Ganduje ne? Ni fara fitowa na yi tallan Ganduje lokacin Kwankwasa ya bani wata makaranta ta Kwankwasiya ɗina ta miliyan 36.
Tun da farko.
Haka gwamnatin nan da kake ganin ta, babu mutane mayaudara maƙaryata irin gwamnatin NNPP. Kowa kuma ka ba shi amana zai ci. Kowaye duk girman su, in ka ba su amana za su ci, domin ba mutanen kirki bane a wajen siyasa, ba su da amana a wajen siyasa, maƙaryata ne, mayaudara ne a cikin siyasa, masu cin watan kasurgumar watan amanar al'umma talakawa. Babu babban ɗan ta'adda a duniya yanzu da muke da shi a Kano da ya wuce Rabi'u Musa Kwankwaso.
A siyasance.
In kana jin annoba a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso shine lamba one. Ya koya yara sata, bayan ya koya musu sata ya koya musu daba, ya koya musu shaye-shaye. Hujja ta ita ce, tun daga filin ma'aha, shi da kansa ya ce yanzu gashi mun rushe filin ma'aha, yara sun samu arziki, sun sassai da rodi. Rabi'u Musa Kwankwaso, baka da gida a filin ma'aha, baka da shago a filin ma'aha, amma yara sun rushe wa mutane kaya, sun saci rodika, ka zo kana munna. Kaga ta'addancin farko kenan a siyasa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya yara. Malam Idris, ka san ita siyasa yadda take, watan kamar kwandon yar mai ganye ne. Duk abin da kace da yar mai ganye akwai kaza, za ta ce akwai, akwai kaza, za ta ce akwai, akwai kaza, za ta ce akwai. To amma kuma ba lalle ne abin da kake nema da cutar da take damunka ya zama ta baka kuma maganin cutar da za ka warke ba. To haka siyasa take.
To wannan karatun na waye?
Karatu ne watan na 'yan siyasa waɗanda suka san siyasa, ba 'yan raɓe-raɓen siyasa ba. Domin abin da ya sa ne maka haka, ka fara janyo mun gwamnatinmu ta Gandujiya, suna cewa gwamnati ce ta sata, gwamnati ce ta masu cin amana da sauransu. To amma sannan a hankali, a matsayinka na ɗan jarida, in ma ka ɗauke su ɗaya, in ma ka ɗauke gwamnatin Ganduje ta fi su alkunyar wajen ɓatar da sawun watan dukiya ta talakawa da Allah ya ba su amana. Hujja ta ita ce, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ai ya fassara kansa, kuma ba sai lalle mun tsaya muna ta wani adawa ba, ba gaira ba dalili. Ya yi kiɗansa, ya yi rawarsa. Shi da bakinsa fa ya faɗa, ya ce a duk cikin NNPP yaro bai da amana, babba bai da amana. To kaga ba sai ka tsaya ka ɓata lokacinka ba, ka tabbata cewa dukkan su gaba ɗaya, dukkan kowanne gauta ja ne.
Amma ba suna ɗaukar mataki ba misali, kwamanda, in aka yi laifin ma idan an na zargi?
To menene ɗaukar mataki? Gwamnati ce da muke zarginta ta 'yan sai da miyagun ƙwayoyi.
muke zargi, domin an kama wasu da sai da miyagun ƙwayoyi ko kuma da yin belin wannan yake sai da miyagun ƙwayoyi, daman bayan shi fitacce ne a wajen lalata 'ya'yan mutane. Wannan yake ya tabbata. Yau gashi Abdullahi Sani Rogo ana zarginsa da ɓatan biliyan 6 da dubu 500. Kuma zargin da ake masa akwai ƙanshin gaskiya, domin ba mu muka faɗa ba, EFCC ta yi wannan binciken. Sannan kuma sai ta sami inda ka san ya kama kansa, sai kuma in mayar da biliyan 1 da miliyan 100. Dan Allah, yanzu idan ka tashi kama ɓarawo ya shiga ɗakinka, sai ka ce ya ɗebar maka handset, ina maka maganar zamani, za a ce a bai ɗiba ba, a wallahi ya ɗiba, ashe tana aljihunsa ya zuzzuba. Sai daga ƙarshe da aka tsare shi, sai aka gano handset ɗin nan a cikin aljihunsa. Me za ka kiransa? Dole ka kira shi ɓarawo. Wannan shine magana ta gaskiya. Bayan haka kuma, bayan ya komo da biliyan 1 da miliyan 100, sai kuma ya tafi kotu, wai je i karɓo kotu oda kada a kama shi. A in babu rami, me zai kawo rami? Idris, ni idan ba ɓarawo ba ne, dan me zan ji tsoron ɗan sanda ya zo gidana ya cajin da zai yi? In ba ni mai laifi mai sai da kayan shaye-shaye ba, ba zan ji tsoron ɗan sanda ko da wani lokaci ya zo gidana duk abin da zai yi, domin na san ina da gaskiya. Kuma an ce meye ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi. To shi yasa bayan wannan kana ganin wani kuma shi ma an caje shi da wajen naira biliyan 1, wani kwamishina shi ma an rasa yadda take. Sannan mutanen da aka zo aka sake cajin wani kwamishina da sata shinkafa, duk ba a cikin wannan gwamnati.
Amma sun ce duk bita da kullun ku ne ai kuma.
Menene bita da kulli? Mu muka ce su satar? Ka sani fa shi gwamna ɗin nan har wasu ya kai gidan kurkuku.
A gwamnatin tasa?
A kan gwamnatinsa wasu SASA aka kai su gidan kurkuku saboda wannan zargin satar shinkafa a sharar ana canza buhu. Shi ne fa ya kai su kurkuku da kansa. To kuma wannan ma sai a ce yan adawa ne. Sannan bayan haka, da kansa gwamnan nan aka ringa ɗiban kuɗi 44 local government, kuɗin ina jin ko asibiti ne, ya zo ya yi rantsuwa wajen biliyan nawa, ya ce wallahi azimu shi bai san an sata ba. Kaga tun daga nan zaka san cewa gwamna zakara ne a rataye baya cara.
Kamar ya?
Saboda in shi yake gwamnatin, ya za a duk wata a ɗauki naira miliyan 10 a akawun ɗin local government? Kaga duk wata akwai biliyan 2 kenan da miliyan 20 ana ɗiba, amma ya ce wallahi bai sani ba. To da inda aka san demokuraɗiyya ne, sai a san cewa ba shine gwamnan ba, sai a sauke shi. In ya so, tunda an zaɓe shi tare da mataimakinsa, sai mataimakinsa ya ci gaba da gwamnati. Amma shiru kake ji. Don haka gwamnatin nan da kake ganinta, babu mutane mayaudara maƙaryata irin gwamnatin NNPP. Kowa kuma ka ba shi amana zai ci. Kowaye duk girman su, in ka ba su amana za su ci, domin ba mutanen kirki ba ne a wajen siyasa, ba su da amana a wajen siyasa, maƙaryata ne, mayaudara ne a cikin siyasa, masu cin watan kasurgumar watan amanar al'umma talakawa.
Amma zan barki kwamanda, kalliyan da gwamnatin da shi kansa mai girma gwamna ya ce ya ci kaso 85 cikin 100 na ayyukan da suka alƙawarta al'ummar jihar Kano, wataƙil ba za a ce kawai ku ne kuke ganin su a matsayin gaza gani ne na siyasa ba?
Don za a matsayin ka na ɗan jarida, ka gaya min aikin da aka ce yau gashi na biliyan 10 Abba ya je ya yanke kyalle. Dan Allah ka gaya min shi. Kuma shi yaudarar kansa yi, kuma sai aka mai da shi kamar ma bai san abin da ake yi ba, sai aka mai da shi kamar irin sabon yanka rake, kuma sabon yanka rake ne a siyasa.
Mutum ya yi kwamishina, ya gwamna.
Dan ka zama kwamishina ko ka zama PA ko ka zama wani abu ko ka takarar menene, wannan ba shine siyasa ba.
Ya yi
Grassroots irin mu 'yan siyasa da muka fara siyasa tun daga 1978, Mu ake kira 'yan siyasa. Mulki daban a cikin siyasa, mukami daban a cikin siyasa, amma ba shine zai nuna maka ka san siyasa ba. To Abba bai san siyasa ba. Don haka wannan kalmar da kake gani kalma ce ta kunya, kalma ce ta tozartar da gwamnati. Ka zo ka ce kashi 85 daga cikin 100, da akwai kunya irin ta siyasa, ba dan akwai ƙuruciya tare da Abba a siyasa ba. Ai wuka ya ɗauka ya buga cikinsa a siyasa. Ni na tabbata mutanen kirki, mutanen arziki, waɗanda suka san mutuncin kansu, suka san siyasa, na tabbata magana da Abba yi, wallahi da za su bashi shawara, akwai kurakurai. Ai akalla yanzu duk credit ɗin da zaka ba gwamnatin Abba, ka ma cuci al'umma, ka ci amanar talakawa, wallahi ka bashi kashi 35 daga cikin 100, ya kai kokuwa ka bashi kashi 40.
Bisa wani dalili to, komanda?
Dalili saboda komai ana buƙatar sa aikace, ba wai propaganda ba. Idan ka ɗauki wannan kwaskwarimar titunan da yake yi.
Kwaskwarima ne?
Kwaskwarima ne mana, domin ba sababbin titi ba ne. Saboda ha'inci, kwaltar da aka cire ita ce ake mayarwa kamfani a tatse ta. Idan an tatse ta, a fitar da manta, sannan kuma a fitar da kwaltar. Shine sai a zo a sake komawa da ita, sannan a sake yaryada wannan kwaltar. Billahi da duk aikin da ka sani na Abba haka ake yin sa yanzu, ba haka ake kwalta ba.
Amma gari yana ta kyalli ai, ana ta ganin haske, komanda.
Kyalle banza ne. Ka san aikin Kwankwaso, idan ya yi shi ba shi wata 3 ko shekara 1 sai an sake. To haka aikin Abba yake. Yanzu mu ai ya janyo mana tsiya. Duk wannan titunan da aka ɗaɗɗaye, wallahi azimu na da sun fi shi inganci. Amma da a ce aiki aka yi, sai a tunkuɗe wannan kwaltar, a samu burji mai kyau, a samu ƙasa mai kyau, aƙalla a yi ta bulo inci 9, kamar yadda in ka je Kaduna kai kaga inda ake yin kwalta. Kuma kwaltar ba baƙa mai arha ba, mai kwallin wacce ta fi kowace kwalta tsada da capacity ita ce aka yi a Kaduna. Amma wannan tsohuwar kwalta a je a niƙa ta, a fitar da manta, a sake komowa a jangaba mana, wai ka ce aiki ne.
Injiniya ne fa shi, komanda. Kai ka ba injiniya wacce nake, shi ko injiniya ne ba.
To ai yau da gobe, watan injiniya karatun daban, yin abin practical a zahiranci daban. Ni ɗin kaga ba injiniya ba ne, amma zan iya maka misalin ayyuka saboda na shiga gwamnatin, na san yadda ake yin ha'incin, na san yadda ake yin nagari. Kaga ni ba injiniya ba ne. Sannan idan suka zo suna yi, zan san cewa a ina ne suka fi bata ƙarfi. Ka san akwai su 'yan kwangila a kanan nan, gefe da gefe sai su yi ta mai ƙarfi, amma tsakiya ba a yin ta mai ƙarfi. To idan ka zo za ka karɓi aikinsu, sai ka fara zuwa da diga ka datsa tsakiya, kar ka yadda da gefe. Kaga duk wannan ƙwarewa ce, saboda ina cikin gwamnati na san duk tsiyar da ake yi. Don haka abin da ake injiniyansa daban, ba wani injiniya ne da zaka zo ka ce wai ina da kamfani ko kuma ina wajen wani mai kamfani da tun yana ƙaramin ma'aikaci, tun yana level 6 ko 7 ya kai 14 ko 15 bai taɓa ba. Sunansa injiniya, karatu daban kuma yin aiki a zahirance daban. To shi yasa zaka ga cewa ba ƙwararre ba ne. Kuma duk abin da za a yi na yadda za a yaudari mutane da ƙarya, wannan gwamnatin Kwankwasiyyar tana yin sa.
Yaudara kuma, komanda?
Yaudara mai amfani a ɗeba kuɗin mutane babu aiki, abin da muke zargi kenan. A sace kuɗin talakawa babu aiki, abin da muke zargi kenan. Sannan ga aiki a yi shi ɗan ƙarami na kuɗi kaɗan, a zo a yi masa wani mashalo, abin da muke zargin gwamnatin nan kenan.
Yanzu gwamnatin da take yaƙi da rashawa da tsantseni, komanda, ka san tsarin Kwankwasiya ba?
Ka san wani abu?
A'a.
Na rantse maka da Allah, gidan cin hanci da rashawa shine Kwankwasiya.
Komanda.
Manyansu da yaransu 'yan cin hanci da rashawa ne. Me za ka faɗa irin waɗannan duk abubuwan da na faɗa maka gashi ya faru a zahirance. Aƙida ta son kansu suna da ita, aƙida ta son zuciya suna da ita, aƙida ta wauta suna da ita, aƙida ta cewar babu wannan ya isa suna da ita, aƙida ta lalata 'ya'yan mutane su zama 'yan daba, su zama ɓarayi a siyasa suna da ita. Rabiu Musa Kwankwaso ya koya musu wannan, saboda babu babban ɗan ta'adda a duniya yanzu da muke da shi a Kano da ya wuce Rabi'u Musa Kwankwaso.
A siyasance?
In kana jin annoba a siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso shine lamba one. Ya koya yara sata, bayan ya koya musu sata, ya koya musu daba, ya koya musu shaye-shaye. Hujja ta ita ce, tun daga filin Ma'aha, shi da kansa ya ce yanzu gashi mun rushe filin Ma'aha, yara sun samu arziki, sun sassai da rodi. Rabi'u Musa Kwankwaso, baka da gida a filin Ma'aha, baka da shago a filin Ma'aha, amma yara sun rushe wa mutane kaya, sun saci rodika, ka zo kana munna. Kaga ta'addancin farko kenan a siyasa da Rabi'u Musa Kwankwaso ya koya yara. Na biyu, duk mutumin da yake duniya, ba ma tukunna a Kano ba, irin abin da ya faru a filin Idi. Ya ce idan sun hau gwamnati, ko hawa 10 aka yi sai sun rushe, har haɗa da zagi. Kuma ana hawa, babu kwamishina, babu 'yan majalisu, kwana 3 suka zo suka rushe mutane. Mutane suna kuka, wasu sun mutu, wasu stroke ya kama su, wasu ciwon zuciya ya kama su. Da kai da ɓarawo, yara kuna kokawa a cikin kantinka, sun ɗauko kurkura su cika, ga jami'an tsaro amma ba a ba su izinin su kama yaran nan ba. Su cika kurkura, su je su juye, su sake komowa. Haka nan aka ringa yi. Sannan suka zo suka ringa rushe shagunan mutane.
Wannan ba sun yi alkawari da mutum a yaƙin neman zaɓe ba, akan haka ka zaɓe su, kwamanda?
Ba abin da yasa akwai jahilci da rashin tunani a siyasa, akwai shirme. Ai akwai abin da idan kai alkawari a siyasa dan a zaɓe ka, to idan ka komo bayan ka kafa gwamnati, in ka gane cewa wannan abin kuskure ne, sai ka zo ka faɗa mutane. Ai baki shi kan yanka wuya, ka fahimta? Da suka yi magana cewa haka, sai ka ga cewa abubuwa da ike faruwa, da sai su ce, kai ya jama'a, mun muku alkawari za mu yi kaza, za mu yi kaza, amma mun ga kazan nan bai da alheri a wajen iyayenku da ku da kuka zaɓe mu. Don haka gwamnati ta ɗaga kafa a nan, don haka amma za mu fito da wani abu wannan kuma za ku ji daɗi. Ai haka gwamnati take. Ai siyasa galibinta shi yasa take cike da yaudara, take cike da ƙarya, take cike da cin amana. Shi yasa gaba ɗaya mu 'yan siyasa ake mana kuɗin goro cewa ba mutanen kirki ba ne mu, ba mutanen arziki ba ne mu, saboda alkawarin banza da na wofi.
Ɗan Mulki Kwamanda, ka daɗe kana siyasa. Kaga wani lissafi yanzu da tsarin Kwankwasiya ya zo da shi na cewar duk wanda ba zai biyayya ba, sukan fito su ce ba za su tafi da siyasa da shi ba. A baya bayan da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dr. Hashim Suleiman Dungurawa, ya kori Abdulmumin Jibrin Kofa daga cikin jam'iyyar NNPP sakamakon tallata manufofi na Asiwaju da ya ce a shirye yake tallata shi. Kana kallon murginawar siyasar wannan lokacin, wannan canje-canjen da Kwankwasiya take samu, lissafin siyasa ne ko kuma gwari ce a siyasa?
Gwari ce a siyasa, shirme ne kuma da rashin ilimi da rashin basira da rashin sanin siyasar.
Bisa wani dalili?
Saboda dalilai suna da dama. Watan ake cewa daga na gaba ɗan adam yake ganin zurfin ruwa. Kurakuran da muka yi 2000 and nawa ne?
23.
2023 muka kori su Kawu Sumaila, muka kori su Alasan Kabiru Alhassan Rurum, muka kori su wane ne, muka kori su Jobe da sauransu. Kaga kenan alamar da isa muka faɗi kenan zaɓe, wannan kore-koren da muka yi.
Wancan lissafin ne kada ku?
Wancan lissafin shi ya kada mu, kuma shi ya taimaka wa NNPP ta zo ta ci zaɓe. Shiga su Kawo, shiga su Alasan Ririn, shiga su Abdullahi Sani Rogo, shiga su Abdulmumin Kofa da sauransu. Shi ma muka kore shi, muka yi masa wulaƙanci yadda muka dama shugabanni. Daga ƙarshe ban faɗi ba. Sannan shi kuma Abdullahi Abbas izo ina magana irin ta sarauta, sarautar jahilci, ba wai sarautar yanzu ba. Ka zo ka ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, irin wannan gidan sarautar da suka yi wannan mulkin mallaka. Amma yanzu babu wani sarki da ya sai zo ya ce wai ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ballantana kai ba dan sarki bane, babansa bai taɓa yin sarki ba.
Amma ba kalaman siyasa bane.
Sai dai Ina zuwa, sai dai Galadima. Ai ko maganar siyasa ce, ai ko mara kare ya san cau. To wannan abin ba su ɗauki darasi a gare mu ba, sai suka zo da kansu suna maimaitawa. Wannan shine hujjar da NNPP ba za ta kafa gwamnati 2027 ba. Saboda menene? Duk waɗanda suka taimaka musu suka ci zaɓe, Sun kore su, mu kuma yanzu mun karɓe su. To ka tabbata NNPP ba ita ba gwamnatin jihar Kano. Ka tabbata mu APC mu za mu kafa gwamnati a jihar Kano. Kai, bari in gaya ma abin da NNPP ta yi wa mutane a jihar Kano, wallahi shi shi kaɗai zai kada ita.
Ba za a kalli Kwankwaso ba shi kaɗai misali, tunda ana kallon a watanni nawa kuma da a baya ɗauko jam'iyya ya zo ya ci zaɓen wata.
A kan ne wannan Buhari ne ya riga shi, shi ma mai gaskiya da adalci kenan. Amma yanzu idan ka fahimta, Kwankwaso, na rantse maka da Allah, ka rubuta ka ajiye, ba ƙuri'a 900,000 ya samu da wani abu ba ko miliyan 1, wallahi yanzu ba zai samu 100,000.
In ya fito takarar?
In ya fito takara, wallahi ba zai samu 500,000 ba. Gwamnansa ba an ce 1 miliyan ya samu ba, wallahi ba zai samu 500,000 ba yanzu. Hujja ta ita ce, na farko sun ci wa 'yan kasuwa mutunci, sun karya jarin 'yan kasuwa, sun zo sun haɗa mana masifar sarakuna. Mun yi sarki biyu, abin da ba taɓa yi ba a Kano. Ka san Kano samfur ce, idan aka ce ta yi abu to duk arewa sai ta ɗauka. Kwankwaso ne ya jawo mana wannan masifar. Bayan haka ya tsintsine wa malamai, ya zo ya ci mutuncin talakawa, sannan ya ci mutuncin 'yan kasuwa, hakkinan su ma ike da wata kalma da ba zan iya faɗa ba yanzu a kafofin yada labarai. Kwankwaso ne duk yi wannan. Ya ce duk malamin da ya kalubalance shi ko ya kalubalance su akan mumbari na karatu, za su hau mumbarin siyasa su zazzage shi, su kunduma masa ashar. Sannan ya ce kuma duk wannan ya hau imana haka, za mu sa yara su turo shi daga kan mumbari. Saboda abin da ya sa, harka ce ba ta ilimi ba. Kwankwaso Allah ya sa ina da ilimi wannan na zamani, amma a tarihin gidansu ba taɓa koya musu alu an baki wauzar ba, ba taɓa ba. To shi yasa kake ganin cewa rayuwarsu daban take. Inda ka san rayuwar hankaka a cikin tsuntsaye, haka rayuwar Kwankwaso take. Bai san komai ba a Islam, don haka kuma bai san girman Islam ba.
Ai magana siyasa ake.
bai san girman malamai ba na musulunci a Lissafin siyasa, kai da zan tambaye ka, da yake kayi karatu, kayi karatun allo, kayi karatun boko, ai shugaban siyasa gaba ɗaya a duniya da Allah ya halicci duniya ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Lissafin siyasa wai.
Domin duk siyasa da kan ya karanta mu ita, siyasar zama da 'ya'yanka, siyasar zama da matanka, siyasar zama da makotanka, siyasar zama da 'yan uwanka, siyasar zama da abokanka, duk ma'aiki ya koya mana ita. Don haka shine shugaban siyasa. To amma shi abin da yasa, tunda babu karatu na ilimi na Arabiya a tare da shi, shine kake ganin yake abu kamar wauta wauta, ice ma aha, ice wane ne, ice jan baki, ice wanda shirmansa dai gashi nan. Kai da ganinsa ka san ba mutum ne mai ilimi.
To amma haka kuke zabarinsa a siyasa, an ce APC nan suna jansa, wancan suna jansa.
Jimana, yanzu ba ana cewa wai ƙofa saboda ina zuwa wai zai je zaɓi Bola Tinubu ba. Zan baka tambaya, ka je ka tambayi Kwankwaso. Lokacin da mai girma Bola Tinubu zai ci zaɓe, lokacin da ya tsaya takara, ka je ka tambaye shi menene ya faru tsakaninsa da Bola Tinubu, ya ce kai ya janye saboda ba don wani abu ba, don aiwa wani ɗan takara na arewa kafa ungulu.
Komanda, kaka shafa mai kashin kaji.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka, ni na san me ya faru, ni ya san kuma me aka bayar Kwankwaso yake janyewa. Kaga dan haka idan ejan ne, ai Kwankwaso shine ejan na farko. Ka duba yaudarar da iwa Atiku, duba yaudar da iwa Atiku, saboda ya iya yaudara, sun iya shege. Atiku da izo Kano, sai da aka wajen awa 8 kan ya je gidan sarki, suka ringa blocking ɗin hanyar da asibiti wane ne. Atiku ina ganin kamar ya cinye ma Kano gaba ɗaya, saboda yaudara da iya siyasa ta jahilci a siyasa irin ta Kwankwaso. Haka shirya wannan plan ɗin, sai su je su matse waje, in gaya ma, ana ta ihu ana kiɗa, sai awa 2 ba a wuce ba. Atiku ya ce ya ci zaɓe, an gama. Atiku ya fito da kayan aiki. Daga ƙarshe Atiku ko 25% bai samu ba. Kuma shi ya fito da aiki, ya fito da kayan aikin da Atiku ya bashi, ya zo yi kayan aikin a gwamnansa. Wannan Kwankwaso a siyasa annoba ne.
To amma ba ku so ya shigo muku cikin jam'iyyar misali?
Wallahi tallahi ba ma so ya shigo. Duk mutumin kirki da yake cikin APC ba zai so Kwankwaso ya shigo ba.
Hayaki kuke tsoro Kano?
Tun a dama, saboda ba don wani abu ba, mai amfanin ka karɓi Kwankwaso? Ai ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci.
To ba ku so ku ci Kano?
Wane ne Kano?
A zaɓe na 2027.
To lokacin da Kano za a ci sai an samu canji. Ranar da aka samu canji aka ce an tsaye da Barau ɗan takarar gwamna, wallahi al'azimu sai mun ci Kano.
Har da rantsuwa kuma.
Wallahi al'azimu, wallahi al'azimu, so uku na faɗa, sai Bola Tinubu ya ci Kano. Amma In aka tsaye da Barau, amma idan ba a tsaye da Barau ba, ina tabbatar maka Bola ba zai ci Kano ba.
In aka tsaye da Barau. Amma kanku ba a haɗu ba, to ta yaya za ku zo ku kwashe daidai?
Kanmu ba a haɗe ba. Yanzu abin da muke buƙata, masu hankali a siyasa su daina yin siyasar Ganduje. Siyasa ce ta jahilci a siyasa, siyasa ce ta rashin mutunci irin ta Ganduje a siyasa, siyasa ce ta rashin amana da Ganduje ba shi da shi. Yau aka wayi gari aka ce ba shi ne shugaba ba, ai duk wannan masifar gida gidan babu wannan ya zama annoba a cikinta, har haɗa isan yadda zai dan ya zauna lafiya irin Ganduje. Duk shi ya haɗa wannan masifar. Ni waye italan Ganduje ne? Ni fara fitowa na yi tallan Ganduje lokacin Kwankwasa ya bani wata makaranta ta Kwankwasiya ɗin ta miliyan 36.
Tun da farko. Kwangila.
Bayan kwangila, bayan na yi ta, sannan isa ke cewa a bani wata a Takai Local Government SAS ta miliyan 100 da wani abu.
A shekaru da kana cin
Ranar ina zuwa, ranar da ne tallan Ganduje, ka tambayi Ali Baba, ina na dare, ƙarfe 1 na dare ije ɗauko ni a gidana, ya ce mai gina gona ina nema na. Na zo na same shi a Government House, ya ce, "Komanda, na ji an ce ka yi tallan mataimaki na, wa isa ka?" Na ce, "Wallahi ranka da excellency, ba wanda isa ni." Ya ce, "To ka je ka janye." Na ce, "Wallahi ba zan janye ba." Tun da kanan rabona da gidan gwamnati ta dalilin Ganduje. Kuma Ganduje ɗin nan fa, ni ba ɗan anshin shata ba ne. Da kansa ice a nemo ni, ice duk na ba mutane su zo su fara faɗar ra'ayina, amma kowa ya ƙi saboda ana jin tsoron Kwankwaso. Zan ce shikenan. Da ina nemo, na ce ba ni kwana 2. Bayan kwana 2 na je na same shi, na ce, na farko zan yi tallanka a matsayinka na ɗan gidanmu ɗan santsi, sannan zan yi tallanka a matsayinka na wanda kake da Ganduje Foundation wacce ke musulantar da waɗanda ba musulmi ba. Na ce zan yi. Shine ya bani naira 50,000, 50,000, shine kyautata da Ganduje.
A wancan lokacin?
A wancan lokaci 50,000, yana nan da rai.
50,000.
50,000. Idan na masa ƙarya, Ubangiji ka tsai da ni da shi ranar gobe kiyama in biya shi. Bayan wannan ana yi, ana yi, da Ganduje ije masifa ta yi masifa, da kansa kira ice, kuma da ka daina zuwa gidan nan, kaga an ce kai kake sa. Na ce, kai ka sa ni mana, waye ya sa ni? Da kansa ice da masifa ta yi masifa, sai gashi su tabbabi sun zo suna cewa duk abin da kwamanda ya faɗa ba gaskiya ba ne, mataimakin gwamna bai sa shi ba. Kuma sun san ƙarya suke, ba abin da ban yi wa mataimakin gwamna shi ya sa ni. Daga ƙarshe sai ya ce to tun da yake haka ne, zai haɗa ni da su Abdullahi Abbas da Nadi Yahaya da Tijjani Mai Lafiya da Murtala Sule Garo da ni, mu je mu dinga yin meeting a Farm Center, a ofisin Nadi Yahaya. Muka dinga yin meeting da sauransu, muka ringa meeting da sauransu. Aka ce to waye zai shiga gidan rediyo irin ga kaza? Na ce ni ne. Duk sati sai mun yi meeting. Murtala ya san wannan, Abdullahi Abbas ya san wannan, Nadi Yahaya ya san wannan, Tijjani Mai Lafiya ya san wannan. Haka na ringa yi. Daga ƙarshe da kansa shi ya sa muni daraktan fasa kwai.
Ciwa.
Ganduje da kansa ice mun daraktan fasa kwai. Wannan fa ina baka labari ne. Kuma duk mutumin da izo ice maka shi yasa Ganduje Khadimul Islam, zagi babansa ka ce ƙarya ike. Ni na sa masa Khadimul Islam.
Kai ce kai ka fara kiransa suna?
Duk duniya ni na fara kala masa Khadimul Islam, ni na fara gaya masa har wannan sunan ya bi shi. Tunani na da basira ta na kirkiro wannan ce Khadimul Islam, ba dan wani abu ba, dan al'umma su yarda da shi. Amma daga ƙarshe sai ya zama mayaudari a siyasa, ya zama maƙaryaci a siyasa, ya zama mugu a siyasa Ganduje. Wannan saboda tsabar rashin mutuncinsa a siyasa, ɗansa ya tsayar a takara a ɓangaren su bai ci ba, shi shi kaɗai ne ya faɗi.
Wannan Rigimar cikin gida ce wacce yanzu ake kallon ita za ta ƙara jan
To ai yanzu ba za ta yi ba, yanzu dole ne mutane su yadda Barau ne. Kuma su Bola Tinubu da duk wannan yake faɗa a ji 'yan fada fulogai Irin su Nuhu Ribadu su faɗa Tinubu gaskiya, idan ba Barau ne ɗan takara ba, Kano ba zai ci ta ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Na rantse maka da Allah ba zai ci ta ba.
Ba dan naka bane kuma, kwamanda?
Wallahi ba dan nawa bane. Abin da yasa, to gaya min ɗan siyasar da ya kai mai girma Barau inganci a Kano?
Ina tikitin ku na baya Na 2023.
Tiket na me?
Wanda suka yi muku takarar gwamna da ake ta cewar su dawo su dora.
To wannan kuma ba ra'ayi ba ne? Ka san wancan karan na yi shi, kuma ka je ka tambayi Nasiru Gawuna lokacin da ya ringa tallansa duk sati a Nasara Rediyo. Billahi lazi ban taɓa zuwa wajen na ce ibani kwandala ba, amma na yi wata 6 ina tallansa. Saboda ni haka nake, ni ina sa hannun jari akan harkar business, na sa hannun jari. Amma yanzu ni na faɗa na ce ba zan yi Gawuna ba domin ba zai ci zaɓe ba. Yau da a ce mutum biyu ne, in ka ɗauke Barau bayan Barau, ka zo ka ce Murtala Sule Garo zai iya zama gwamna a Kano domin ya riƙe jama'a, ina kuma kan riƙe jama'a. Sannan kuma idan ka zo ka ce Abba Honorable Abubakar Kabiru Abubakar na mazaɓar Bichi, shi ma zai iya zama gwamna domin mutumin kirki ne, ina riƙe jama'a. Haka in ka ce AA Zaura, shi ma zai iya zama gwamna. Amma wallahi na rantse maka da Allah da ibani iko nake yin wannan, gobe idan suka tsaye da Nasiru, gobe sai mun sake faɗuwa. Kuma dama APC NNPP abin da suke so a tsaye da Nasiru. Shi yasa watan yaudara irin ta Ganduje a siyasa. Ka san kwanaki ai an fara magana cewa wai Barau ya nemi mataimakin Bola Tinubu saboda dan ya ɗauke masa hankali. Ni da Barau na kira na ce, "Barau, idan ka san siyasa fa, ni na fi ka sanin siyasa, domin na riga ka siyasa a shekaru, na girme ka a gogiya ta siyasa, na girme ka, amma a mukami ka girme ni, wannan Allah ya baka." Na ce wannan abin da ake maka za a yi maka hankata mai kan turuwa. Na ce kuma mataimakin shugaban ƙasa, ko kana kan gwamna za a iya ɗaukan ka. A Atiku ba ina kan gwamna aka ɗauke shi ya zama mataimakin Obasanjo ba? Ina so i kau da hankalinka ne don ya samu hanya shi Ganduje isa ke tsaida wannan ike ganin da shi da su sun zama ɗan juma da ɗan jima'a, ko wani tonan asiri ya baya ƙauna a yi masa, ko ina jin tsoron akwai wata magana tsakaninsa da Murtala Sule Garo domin ya yi kwamishina na local government. Na ce to idan ba wannan ba, ina so i kau da hankalinka, kar ka ba shi dama.
Amma ka ce ka zama kanwa uwar gami misali, kwamanda, shi yana biyayya a matsayin Ganduje jagora, yana bin sa, kai kuma kana ƙoƙarin taɓe musu kama.
Billahi lazi biyayyar banza da wofi ce. Ai yau idan kana wa Ganduje biyayya, ka zama mahaukaci a siyasa, ka zama wawa a siyasa. Ni fa na san shi kamar yunwa cikina, kuma tare muka fara siyasa da shi, bai girma ba a siyasa Ganduje. 1978 muka fara siyasa, ina NPN ne kuma ina PRP. Don haka kuma gogewa ta siyasa na fi shi, domin shi ya je ya yi aikin gwamnati. Ni ko ban yi aikin gwamnati ba, tun daga 1978 siyasa nake zuwa yanzu.
To amma ya zaka da wancan ƙuri'un da shi wannan shi Nasiru Gawuna ya samu kusan 900,000 da wani abu?
800,000 ne da wani abu.
To.
To ai ta magoya bayan Barau ta kai 400,000 da wani abu.
A ina ya samu?
Duk saboda Barau muka jefa Nasiru.
Kwamanda.
Ba wai Basir ya cancanta wai mu zaɓe shi bane, saboda Barau ne muka zaɓe shi. Dan haka bai cancanta cewa mu fito mu tsaya mu ɓata lokacin ba kansa ba. Mun san ba zai ci ba. Wallahi na faɗa mutane na ce Nasiru ba zai taɓa cin gwamna a Kano ba. Saboda menene? Idan mutum ya ce zai baka riga, to ka duba ta wuyansa, ɗauko ward ɗinsa a siyasa, ka ɗauko local government ɗinsa a siyasa. Yaron da ba shi da gwamnati ina deputy gwamna ya kada shi a ward ɗinsa, ya kada shi kuma a akwatinsa. Don haka Laraba da za ta fidda ta kuwa tun da ka Talata kake gane ta. Babu wani abu. Tasirin siyasar APC, dole a kashe gida-gida, dole a cire Ganduje daga jagorancin al'umma. Saboda shi yanzu Saboda shi yanzu bukatarsa ta biya.
Ko hanya kuma misali.
Ya yi gwamna, ya yi ciyaman, ya sa 'ya'yansa a cikin gwamnati, duk cuwa-cuwar da zai yi yayi, ya naɗa waɗanda ike 'yan koransa. Don haka shi bukatarsa ta biya. Amma ina so ikifan mana da gari, mu da muke son al'umma, Allah isa Barau yayi domin al'umma su huta. To shi baya fata saboda bai da kishin al'umma, bai da kishin 'yan jama'iyya. Amma ina tabbatar maka.
Ina tabbatar maka Bola Tinubu isa ki tunani su Nuhu Ribadu su bashi shawara. Wallahi idan ice ya danka wa Ganduje wuka da nama, billahi da sai an sake faɗuwa, kuma ba za a ci zaɓe a Kano ba idan ba Barau ne ɗan takarar gwamna ba. Wannan shine nake son in faɗa duniya, in faɗa mutane, kuma ba zan janye wannan magana ta ba, domin na san haka take inda ka san saukakkiya daga Allah subhanahu wataala. Bi iznillah ba za ka samu kuskure a wannan magana da na faɗa ba.